Gina ƙananan asibitocin mata da ƙananan yara a masarautu 17 da gwamnatin jihar Zamfara ta yi na daga cikin yunƙurin gwamnatin Gwamna Bello Muhammad na inganta kula da lafiyar al'umma. Da yake ƙaddamar da buɗe ɗaya daga cikin asibitocin a ƙaramar hukumar mulkin Tsafe, gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad, wanda mataimakin shi Sanata Hassan Muhammad Nasiha ya wakilta, ya nanata ƙudurin gwamnati na bayar da dukkanin goyon bayan da suka wajaba domin kula da kayayyakin kiwon lafiya a faɗin jihar.
Na cewa an kawo kayan alherai, ba wai su tsaya ga gwamnati ɗaya ba, sun dawo ga shugabannin gari, sun dawo ga dattawan gari, sun dawo ga talakawan gari.
Kwamishinan lafiya na jiha Alhaji Aliyu Abubakar ya ce ba da jimawa ba gwamnati ta aminta da ɗaukar sabbin jami'an kiwon lafiya 700 da za su kula da asibitocin da ke faɗin jihar.
Mai girma mataimakin gwamna, wannan asibiti ba wai za ta biya bukatun al'umma ba kawai, za ta ɗaga darajar kwalejin koyon aikin kiwon lafiya da ke nan garin Tsafe.
A nashi ɓangare, sakataren zartaswa na hukumar kula da lafiya a matakin farko na jiha, Dr. Tukur Ismail, ya ce gina asibitocin na da manufar inganta sha'anin kiwon lafiya, musamman a tsakanin mata da ƙananan yara. Da yake tofa albarkacin bakin shi, mai martaba 'yan doton Tsafe Alhaji Muhammadu Bawa ya baiwa gwamnati tabbacin ba da goyon bayansa ga asibitin domin amfanin talaka.
Kuma na ɗauki alƙawarin cewa zan sa idanu in ga yadda ake gudanar da aiki a wannan wuri.
Gina ƙananan asibitocin a masarautu 17 yanzu haka ya cimma kaso 90% na kammala aikin. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.